Allah ya jarrabe shi da gemun shi har haka ba. Wallahi yana karatu Alkurani sai ka kusa yin kwalla da addu'ar tarawihi da menene da menene. Allah ya hore masa, ya ba shi kira'at da murya. Aka ce yanzu ya koma wasan kwaikwayo. Ya koma kaza, ya gan shi ya sa abin nan yana eh a'a, ba zance yaudara ba. Ai ba wannan abin ke a'a. Duk in an tashi magana cikin Saudiyan, wani limamin harami ya koma kaza, limamin harami ya yi kaza, limamin harami ya koma kaza. Me ake nufi da wannan? Yawwa, abin da ake nufi ke, abin da ake nufi ke. In ba haka ba, don canzawa canzawa. Wani sahabi, wani cikin sahabban manzo Allah, daga baya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wanda Sayyidina Abubakar ya aika su je su yaki Musailamatul Kazzab, saboda yana azumi, yana karatu, yana duk ibada da kasan yana yi, yafi kowa yi. Sayyidina Abubakar ya nada shi, ka je kai, zaka je kai jagoranci a yaki Musailamatul Kazzab. Da Musailamatul Kazzab, Musailama kuma na cikin ni'ima da dukiya da komai da menene da menene, sai jawo shi. Allah ya raba kowa da talauci da buƙata. Ka zo za a yi maka kaza, za a baka kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce manzon Allah ya ce kaza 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 kaza. Sai kuma ya faɗa. Musailama ya bashi abin da zai bashi, ya menene da menene da menene. Duk waɗancan ibada da kusanci da manzon ya zubar da su a nan. Kaga ya canza, ya bi duniya kenan. Shi yasa bin duniya ɗin ba a sakaci fa, farawa yake yi fa da tawili ake farawa. An fahimta? In baka saba da abu ba ya zo, ba za ka yi tsunduma ciki kai haka kai tsaye ba, a'a, ba za ka iya ba, zai yiwu ba. To amma sai ka kana fama tawili, kana tawili, ai kaza, ai kaza. Daga tawili sai abin ya zo ya yi maka sauƙi, shi ka tsunduma a ciki, ba ka jin shakka komai, kayan nisa a ciki.
لتعلم يهود أن في دين
Shi yasa kowane ne kai, kana wa'azi ne, kana karantarwa ne, kana menene da menene, kada ka tabbata tsammanin cewa kai ma'asumi ne ko kai ka tsira ke. Ana nan ana shirye-shirye da komai da komai. An yi cikin kasan Turai, an zo ƙasashen Larabawa ana yi, da an gama da ƙasashen Larabawa za a zo ƙasashen Afirka. Duk malaman da aka san su shahara suna magana, ana shauraren su, suna da jama'a, sai a je. Dole sai ka bi abin da ake so. Dole sai ka bi abin da ake so. Ka yarda da addinin Musulunci da Yahudanci da Nasaranci duk ɗaya ne. Ga su nan ana yi. An fahimta? To dole sai an zo, dole ko a jarrabe ka da talauci a kawo kuɗi a baka, ko a yi maka kaza, a yi maka kaza, ko a yi maka kaza, a yi maka kaza. An fahimta? Waɗanne hanyoyin da ake bi ana kawo mutane da waɗanne hanyoyi ne? Talauci, sha baka kuɗi da mukami. Shi yasa kuɗi, mace, mukami, waɗannan abubuwa guda uku, wallahi sai ka yi taka tsantsan da su. In ba haka ba, ba yadda za a yi ka samu addinin ka 100%. Kuɗi, mace, mukami. Kana son a san ka, kana son a naɗa ka, kana son a ce ku ne. An fahimta? Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma zi'ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i sharafa wal mala li dini. Wanda manzo Allah ba wanda zai iya kawo wannan misali ya ɗauki ma'anar da sai ya girgiza zukatan mutane kamar sai manzo Allah. Garken timakai aka ɗauko kerkece, kura, zakanya, ko menene, majiya yunwa aka jefa cikin garken.
ولزورك عليك.
Ya garken zai zama? Babu dabba ɗaya da za a same ta lafiya lafiya. An barke cikin wannan, an kwakwale da wannan, an saki kunne wannan, an yanke wannan. Duk manzo Allah ce in kana bin waɗannan abubuwa guda uku, haka addinin ka yake, babu wani ɓangare na addinin ka da ba zai tabu ba fa. Haka abin da manzo Allah ya faɗa ke, babu wani ɓangare na addinin ka da ba zai tabu ba. Shi yasa ana neman ka kuɗi, Dole ka bi kuɗi saboda an talautar da kai ko an kwaɗaita ma jin daɗi. Wani talauci ne, wani kuma ba talauci, yana so ya ƙara jin daɗi ne. Dole ya sallama addinin, ko wuta zai shiga ba ruwan shi. Wani kuma a turo mishi mata mace, wani kuma mukami, za a nada ka kaza, za a yi maka kaza, za a yi maka kaza. To waɗannan guda uku su ne in ka tsallaka su, to za ka tsallake bakin bindiga. Eh, na ƙarshe ke.
Audio Jungle.